Granny ta ba su haƙuri akan abin da ya faru. Umma ta ce, "Wai a ce ɗan uwanka yana baƙin ciki da kai? Sai ka ce wani bare har ya aikata ma ɗan uwan shi haka, oh Allah." Granny ta ce, "Sabitu bai kyauta ba. Kawai ki mishi addu'an Allah ya shiryar da shi."
Umma bata ce komai ba, amma ita kaɗai ta san abin da take ji a ranta. Sai dai farin cikin ganin 'ya'yan Abubakar ya danna baƙin cikin da take ciki. Maman Shahid ta ce, "Zan tafi gida." Ta yi musu Allah ya kyauta ya kuma tsare gaba. Gani ta ce ba inda za ta tunda mijinta baya nan, kawai ta kira ta faɗa mishi a nan za ta kwana. Dare ya fara yi sosai, bayan da Maman Shahid ta iya haka ta koma ta zauna. Gani ta ce, "Maman Shahid, ki tafi da Nadra part ɗina, ki ƙara gyara ta, a kai ta ɗakin mijinta." Maman Shahid ta ce, "Tom." Sannan Umma ta ce, "Nadra, tashi ki bi ta." Nadra cike da jin kunya da nauyi ta miƙe tana share wani hawayen da suka zubo mata da sauri. Ami ta ce, "Nadra, dan Allah ki yafe min. Na ƙyamace ki a lokacin da ban san ko ke wace ce ba, dan Allah ki yafe min akan abin da na aikata miki." Ta faɗa tana haɗe hannuwanta biyu kanta a ƙasa tana neman yafiyarta. Da sauri Nadra ta kamo hannunta ta ce, "Amma ke fa uwa ce a gare ni, dan Allah kar ki roƙe ni gafara, ba ki min komi ba. Kowace uwa za ta so ɗanta ya auri mace ta gari, shi yasa kika yi duk wannan, amma ƙaddara ta riga fata, na yafe miki Ammi. Komi ya wuce, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Ammi da sauri ta tashi ta rungume ta tana mata godiya. Nadra ita ma ta rungume ta, sannan Ammi ta sake ta tana share hawaye ta fita a ɗakin. Granny girgiza kai ta ce, "Maman Shahid, ki tafi da wannan." Maman Shahid ta kama hannun Nadra suka fita a ɗakin. Nafisa har lokacin tana jikin Umma dan bacci ne ya fara ɗibanta, ko tunanin mama bata yi ba domin daman can bata sa ta a rai ba balle ya dame ta. Maman Shahid ko da suka je part ɗin Granny, haƙuri ta yi ta ba ma Nadra da nuna mata tawassali, kuma kowane abu yana da nashi ƙaddaran. Haka Nadra ta ƙara shan kukanta. Maman Shahid ta ƙara sa ta ta wanke fuskarta, sannan ta gyara mata fuska duk da ya nuna ta sha kuka sosai. Ta canza mata kaya zuwa wani purple da white lace fitted gown, ya yi kyau sosai ba kaɗan ba. Komi nata sun fito masha Allah.
Umma ta shafa fuskar Nadra ta ce, "Kyakkyawa tamkar mahaifiyarki, komai naku ɗaya ki, amma kin fi ta kyau sosai. Allah ya miki albarka kuma Allah ya ji ƙan mahaifiyarki da mahaifinki da rahama." Nadra ta amsa da amin tana share wasu hawaye da suka zubo a kuncinta. Sannan su Umma suka fara mata nasiha mai ratsa jijiyoyin jikinta da yadda za ta kula da mijinta da ita kanta. Sosai Nadra take kuka. Su Daddy suna isa police station ɗin, lokacin an saka Ummi wurin mata, shi kuma Sabitu wurin maza. Mama sai kuka take kamar ranta zai fita, tana da na sanin abin da ta aikata, gashi ta fara girban shi tun yanzu. Su Daddy report suka yi akan abin da suka aikata don case ɗin direct za a wuce da shi court. Bayan sun gama suka kama hanyar komawa gida, gashi dare ya fara yi. Bayan sun gama mata nasiha ne Umma ta ce Maman Shahid ta raka ta ɗakin mijinta. Nadra godiya ta yi har lokacin tana kuka. Ta tashi ta bi bayan Maman Shahid suka tafi a ɗakin, tana musu sai da safe suka amsa suna sa mata albarka. Maman Shahid har ɗaki ta raka ta, ta kuma mata kalamai masu daɗi: "Ki riƙe mijinki amana, kar ki yadda ki abin da zai ɓata mishi rai. Duk abin da kika ga yana faranta mishi rai ki yi mishi, ko da zai kasance jikinki ne. Abin da ya fi so da sa shi farin ciki ki bashi a duk lokacin da yake buƙatar ki, kar ki nuna gajiyawarki. Mace ki zama jarumar shi, yana ƙara sa miji ya so ki sosai. Sannan ki yi mishi biyayya don Allah Nadra, sannan ki dage da addu'o'i da ibada, kar ki wasa da shi, ki kula da kanki sosai, banda ƙazanta, na san ki baki da shi, ki ƙara akan wanda kike da shi, kuma ina mai ƙara baki haƙuri akan abin da ya faru." Ta shafa kanta ta ce, "Allah ya wa rayuwar aurenki albarka." Sannan ta fita a ɗakin. Nadra tana share hawaye ta yi mata godiya. Ko da su Arif suka dawo gida, daman duk a gajiye yake, direct ya wuce upstairs ya shiga falon, ƙamshi ya daki hancin shi. Limshe ido ya buɗe su akan da take tsaye tana haɗa mishi dinner a dining table. Tsaye take da wani lallausan rigar bacci mai santsi a jikinta. Red color ne, gajere iya cinyanta ya tsaya mata. Komi nata sun fito masha Allah. Ta yi packing gashinta a baya da white ribbon, ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Kasa ƙarasawa yayi, kawai ya zuba mata idanun shi da suka canza kala. Nadra a jikinta ta ji ana kallonta, da sauri ta juya gare shi ta yi tsaye. Ya kafe ta da shanyayyun idon shi. Murmushi ya saka mata. Nadra a hankali ta ƙarasa kusa da shi, ta kamo hannun shi ta ce, "Sannu da dawowa," cikin cool voice ɗinta. Wani irin hot hugging ya kai mata yana wani irin jan hancin shi yana shaƙar sahihin ƙamshin da ke fita a jikinta. Hannun shi ya kai na shafa hips ɗinta zuwa ƙirjinta, gaba ɗaya ya fara fita hayyacin shi ganin yana ƙoƙarin cire mata riga. Da sauri ta ce, "Please mu je ka ci abinci. Na san yunwa kake ji, shi sa na yi maka fried indomie with egg."
Limshe idon shi da suka kaɗa suka yi jajir gaba ɗaya, so kawai yake ji ta a jikin shi ko zai samu relief. Shafa cikin shi yayi, tabbas yunwa yake ji, rabon shi da abinci tun breakfast, shi ma tea kawai ya sha. Ƙara matse ta yi a jikin shi, yana matse mata ƙugunta, yana sa fuskan shi a ƙirjinta, yana shaƙar daddaɗan ƙamshin da ke jikinta. Wani irin fitar da numfashi mai zafi, da sauri ya sa hannu ya ɗauke ta cak suka nufi dining, ya ɗaura ta akan cinyar shi ce, "Baby, you are so sweet, I love you more." Nadra limshe ido ta yi kawai ta zuba mishi fried Indomie da ya ji kayan haɗi, sai baza ƙamshi yake ba tare da ta ce mishi komi ba. Arif ya cusa kanshi a wuyanta yana sinsina wuyanta cike da wani irin salo kamar zai haɗiye ta. Hannun shi ɗaya ya sa a cikinta yana shafa a hankali, yana jin kamar tana ɗauke da ƙwayoyin shi a cikinta. Bayan ta zuba mishi, ta haɗa mishi da kofi, sannan ta ɗiba ta kai bakin shi ta ce, "Gashi." Limshe ido yayi sannan ya buɗe bakin shi ya fara amsa. Shi ma ya sa hannun shi ya ɗauko spoon ya fara bata. Da ta ƙi amsa, ganin ta ƙi ci, shi ma ya ce ba zai ci ba, ganin da gaske yake ta fara amsa ita ma tana ci ɗin. A haka suka ci suka ƙoshi. Nadra ta sauka a hankali a cinyar shi don gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki, ga yanda banana shi ke mata haniniya a mazaunanta. Kwashe kayan ta fara yi tana kaiwa kicin, shi kuma ya wuce bedroom don wanka. Nadra sai da ta wanke kayan da ta ɓata duk sannan ta nufi kicin ta kashe wutan falo gaba ɗaya, sannan ta wuce bedroom ita ma. A bakin mirror ta same shi yana shafa turarukan shi masu daɗin ƙamshi wanda yake ƙara kashe mata jiki. Zama ta yi a bakin bed ta zuba mishi ido yana shiryawa.
Iska ya hura mata a fuska yadda ta kafe shi da idanu ko ƙiftawa ba ta yi. Bata san ma ya zo gabanta ba. Limshe ido ta yi ta yi ƙasa da kanta, hannun shi ya sa ya ɗago fuskanta ya ce, "Babe, faɗa min me kike kallo?" Nadra murmushi ta sakar mishi ba tare da ta ce mishi komi ba. Jin saukan bakin shi ta yi a nata.
A hankali ya fara tsotsar lips ɗinta cike da ƙwarewa, tuni ta cafke ita ma tana ba shi hot kisses. A hankali ta yi baya ya kwanta a jikinta, ya sa hannu a ƙirjinta yana murza nonuwanta a hankali. Ƙaramar rigar ta ya cire mata, shi ma ya cire kayan shi. Suna ba juna zazzafan ƙoƙarin tura shi yake a hankali ya ji ta ƙi wucewa, wani irin ƙanƙame shi Nadra ta yi saboda yadda ta ji nashi na ratsa ta, ga zafin da ya ratsa ta, shi ma lumshe ido ta yi tana ƙara daurewa har ya gama shiganta gaba ɗaya. Lokacin da Arif ya ji shi ya shiga gidan daɗi, salati ya saki saboda wani irin daɗi da ya ziyarci kowane sassan jikin shi, yana wani irin fitar da numfashi kamar wanda zai ɗauke gaba ɗaya, har wani shiɗewa yake yi. Da asuba bayan sun yi sallah, Nadra ta gaida shi, ya amsa cike da farin ciki yana sa mata albarka. Nadra bacci take ji, ko karatun Alkur'ani bata samu ta yi ba saboda da daddare ba wani baccin kirki Arif ya barta ta yi ba, ta haye gado, shi ma hawa gado ya rufe su da bargo. Ya dinga bin jikinta da kiss, gaba ɗaya ya ruɗe mata, sai da ya ƙara kusantar ta sannan ya rungumo ta a jikin shi ya matse ta, yana jin wani irin santa da yake fuskan shi. A haka bacci ya kwashe su dukansu. Ko da safe bayan sun yi breakfast suka koma barci, sai guraren 12:17 sannan suka farka. Nadra wanka ta yi ta shirya cikin wata haɗaɗɗiyar atamfa blue and red. Doguwar riga ne, ba ƙaramin kyau ya mata ba, ta yi ɗaurinta mai kyau, ta ɗauki babban mayafi ta yafa, ta feshe jikinta da turare masu ƙamshin daɗi. Arif yana kwance a gado yana binta da kallo har ta gama shiryawa, ba ƙaramin kyau ta yi ba. A hankali ta juya ta kalle shi ta sakar mishi murmushi ta ce, "Hayatina, zan tafi gaida su Ami da su Granny." Limshe ido yana miƙa mata hannu. Nadra bayan da ta iya ta sa hannunta a nashi, ya jawo ta jikin shi ya zaunar da ita akan cinyar shi yana kwantar da kanshi a wuyanta. A hankali ya ce, "Sarauniya ta, kin yi kyau sosai ba kaɗan ba." Nadra murmushi ta yi ta ce, "Na gode sosai Hayatina." Kiss ya kuma manna mata a wuya ba tare da ya ce mata komai ba. Few minutes bai ce mata komai ba. Ga lokaci yana wuce, a hankali ta ce, "Hayatina, bari na je. Lokaci yana wucewa." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya manna mata kiss a wuya ya ce, "Babe, don Allah kar ki kai dare har in zo ina neman ki, kin ji?" Murmushi ta yi wanda ke ƙara mata kyau ta ce, "Ba zan daɗe ba, na maka alƙawari zan dawo ne maka girki." Arif ya ce, "No baby, akwai wanda za su yi girki, ki bari kawai, kar ki wahalar min da kanki." Nadra ta ce, "Ni dai a'a, ba zan bari mijina yana cin abincin masu girki ba, zan yi maka girki da kaina." Wani daɗi ne ya ratsa Arif ya shiga bin jikinta da kisses masu zafi. Da sauri Nadra ta zame jikinta da gudu tana dariya don ta san daga kiss ɗin nan zai zama wani abu daban kuma. Dariya ya shi ma ya tashi don shi ma yana son ya fita. Akwai aikin da Daddy ya bashi shi yasa.
Nadra tana sauka ta samu Ammi ita kaɗai a falo tana kallon wa'azin Malam Aminu Daura don tana son wa'azin shi sosai. A hankali ta duƙar da kai ƙasa ta ce, "Ina kwana, Ammi?" Ammi murmushi ta saki ta ce, "Lafiya ƙalau Nadra, kun tashi lafiya?" Nadra ta ce, "Lafiya ƙalau, ya little?" Ammi ta ce, "Tana lafiya, zo nan kusa da ni ki zauna." Nadra ta girgiza kai ƙasa tana ƙara ƙasa da kanta. Ammi ta ce, "Yanzu fa ni ba surukarki ba ce, mamarki ce, zo nan kusa da ni don Allah." Nadra cike da jin daɗin maganar ta ga kunya ta miƙe a hankali ta zauna kusa da ita tana ƙara sunkuyar da kanta ƙasa. Ammi ta rungume ta a ciki tana sa mata albarka. Bayan sati 2 soyayya da kulawa ne mai ƙarfi ya shiga tsakanin Arif da Nadra. Umma tana nan bata koma ba don ta ce za ta dawo Abuja ne gaba ɗaya da zama kusa da 'yan jikokinta. Nafisa ma tana gida, kullum sai sun haɗu da Nadra. Nafisa kuma ta ci gaba da zuwa makarantarta. Ɓangaren Jamsu kuwa kullum sai ta kira Arif a waya baya ɗauka, daga ƙarshe ma wayar kashe ta yake jin shi kullum idan ta kira. Arif ya canza namba ne saboda kar 'yan matan shi su kira shi, baya buƙatar su yanzu tunda yana da zumar da take shayar da shi zumar daɗinta. Yasir ne kawai ya san ya canza namba. Kuma ya ce kar ya yarda ya faɗa ma James. Ko da James ta kira Yas, shi ma ya nuna mata ba shi da namban shi. Yas kwana 2 kenan da dawon shi Abuja. Ko da ya je Kano da zai dawo, abban shi ya ba shi wata 1 ya kawo matar da zai aura, idan ba haka ba zai haɗa shi da duk macen da ya ga dama ya aura mishi ita. Hankalin shi ya tashi sosai don ba shi da wacce yake so kuma yake da buri in ba Nadra ba, gashi ko ya kira namban ta sau 100 switch off yake jin ta. Nadra ita ma ta sa Arif ya canza mata SIM card ne ita ma, shi sa ta yadda wancan SIM ɗin. Yas yau ya shirya za shi gidan su Arif domin Arif sai faɗa yake mishi ya ƙi zuwa ya ga kyakkyawan matar shi. Shi ne yau ya ce mishi zai zo ya ganta insha Allahu, shi sa ya shirya zai tafi gidan. Suna zaune a falo a kan kujera, Arif ya miƙe ƙafa, Nadra tana kwance a jikin shi. Tana wasa da gashin ƙirjin shi tana shafa a hankali suna lumshe ido a tare. Shi kuma hannun shi yana cikin breast ɗinta yana shafa su suna hira sama-sama. Nadra ba ƙaramin cika ta ƙara yi ba, ta yi fresh, breast ɗinta sun ƙara cikowa, haka ma hips ɗinta ya ƙara cika sosai, komi masha Allahu kam. Arif ya ce, "Zaujina." Nadra ta ce, "Na'am." Arif ya yi kiss ɗin goshinta ya ce mata, "Yau babban abokina Yasir zai zo ku gaisa, bai taɓa ganin ki ba, lokacin da aka yi shagalin bikin mu baya nan, shi sa baki gan shi ba a ranar." Wani irin faɗuwan gaba gaban ta yi jin ya ce Yas, duk da bata tabbatar da Yas ɗin da take tunani ba ne. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Tom, Allah ya kawo shi lafiya." Arif ya fahimci yadda ta canza amma bai nuna ba. Ya ce, "Amin zauj ɗina." Sannan suka ci gaba da abin da suke, daga ƙarshe kawai ya ɗauke ta suka shiga bedroom. Ƙarfe 4:36 Nadra ta gama haɗa abinci mai rai da lafiya don Nafisa tana part ɗinta tana taya ta, tare suka kammala komai. Tunda Arif ya fita ya ce tare za su taho da Yas. Nadra ta je ta yi wanka ta shirya cikin blue ɗin abaya ta yi rolling ɗan kwalin kanta. Ba ƙaramin kyau ta ƙara ba sosai, hasken fatar ta ya ƙara fitowa, sannan ta fito falo. Nafisa daman tana zaune tana kallon fim a Arewa 24 Labarina. Nafisa tana ganta ce, "Wow, Aunty Nadra, wallahi kin yi kyau sosai kuma kin ƙara kyau. Wannan idan ya Arif ya gani ai." Shiru ta kasa ƙarasa zancen tana kame bakinta. Dariya Nadra ta ce, "Ki ƙarasa mana, mara kunya." Dariya Nafisa ta ce, "Sorry, Aunty Nadra." Nadra ta ce, "Bara na shiga ɗaki na huta, na gaji, idan sun zo sai ki kira ni." Ta faɗa tana yamutsa fuska don kwana 2 nan kasala ke ɗawainiya da ita sosai ga yawan jin bacci. Nafisa ta ce, "Tom, Aunty Nadra." Nadra ta juya ta koma bedroom ɗinta, tana shiga ta hau bed ta miƙe ƙafafunta ta lumshe idonta.
Motar su ne ya parking a harabar gidan, suka shigo gidan. A falo suka samu Ammi suka gaisa da Yas har take mishi ya jiki, ce alhamdulillah Ammi. Sannan suka taɓa hira ta ce, "Yaushe za ka yi aure ne kai? Abokinka yayi ya barka, kai kam kana tuzuru ba aure." Yas sai murmushi yana shafa kan ya ce, "I'm very soon insha Allahu, ni ma na kusan yi." Ammi ta ce, "To masha Allahu, Allah ya tabbatar da alkhairi ya kai mu lokacin." Suka amsa da amin sannan suka haura sama. Suna shiga Nafisa kawai suka samu a falo tana kallo a Bollywood dan an gama Labari Na ta koma can. Amsa sallamar ta yi ta miƙe tana sannun ku da zuwa. Arif ne kawai ya amsa sallamar. Yas ya kafa Nafisa da ido, tana mugun kama da Bibi zuman shi, sai dai ita black ce.